بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan yammaci na 30 daidai ga watan Shawwal na shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 28 ga watan 4 na shekara ta 2025 miladiya. A yau insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan karatu na Khulasatin Nurul Yaqin, littafin da yake karantar da mu sira, ma'ana tarihi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karatun yana gudana ne a wannan majalisi mai albarka, majalisin Umar bin Al-Khattab, wanda yake a garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a wannan jiha ta ta Jigawa mai albarka. A satin da ya gabata mun kammala muƙaddima takaitacciya ta wannan littafi. Yau kuma insha Allah za mu shiga gundarin karatu da yardar Allah. Malam mai littafi ya ce addaurul awwal. Addawur, in aka ce addawur ana nufin kamar kewaye ko zagaye, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ƙarƙashin ayar da aka ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. To a ƙarƙashin wannan ayar akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna zaman yaduru ka hay'atihi, lalle lokaci yana juyawa kamar yadda yake. To shine ad-dawr, shine juyawa ko zagayawa, ma'ana lokaci yana zagayawa a bisa yadda yake. Shine sai Annabi ya kawo wannan aya. To yi mana aka ce ad-dawrul awwal, ma'ana zagaye na farko, min hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato zagaye ne na farko daga rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zagayen zai mana bayani ne dangane da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ɗauki darasi na ɗaya, a darasul awwal, gashi nan ya saka namba ɗaya ya kewaye ta, ya ce Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a wannan zagaye na farko ɗin, wato ana so a nuna mana waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine aka ce sayyidina, ma'ana shugabanmu. Aka ce as-sayyid shine shugaba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sayyidul qaumu khadimuhu, shugaban mutane to mai musu hidima kenan fa. Sayyidina Muhammad ma'ana khadimuna, mai mana hidima, kuma ya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hidimta mana yadda ba a tsammani, hidima ta ƙin ƙarawa, wacce babu wanda ya yi mana wannan hidimar sama da hidin duniya, kuma ba a yi ba, ba za kuma a yi ba, ba a yi ba, ba za a sake ba wanda ya yi mana hidima irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya tsamo ka daga duhun jahilci zuwa ga hasken musulunci, za ka faɗa wuta, ya jawo ka daga wuta, ya dawo da kai ka shiga aljanna. To wannan mutumi baya shi gaba ɗaya a rayuwa. Shi ne sayyidul qawmi khadimuhu kenan, shugaban mutane ya zamto mai musu hidima. Saboda haka shugabanninmu su yanzu ba su suke mana hidima ba, mu muke musu hidima. A ƙwarai kwa da kuɗin mutu suke hidimar ai, ta kuma muke musu. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shugabanmu shine Annabi Muhammad. In aka ce Muhammad ana nufin abin yabo kenan. Shine Muhammad, shine Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud, shine shayabo kenan. Shi kuma Muhammad abin yabo, Mahmud kuma shayabo. Sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. A cikin wannan darasi na farko, gaba ta ɗaya, sai Allah malam ya ce huwa rasulullahi ilan nasi kafa. Shi ɗan aike ne na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ne ya aiko shi zuwa ga dukkan mutane. To ba ma mutane gaba ɗaya ba, har aljanu. Ila saƙalaini kafatan. Kamata ya ce mai littafi ya ce huwa rasulullahi ila saƙalaini kafatan. Shi ɗan aiken Allah ne zuwa ga asaqalain, aljinni wal insu kenan gaba ɗaya. To amma dalilin da yasa bai ce ila saqalain ko ila aljinni wal insi kafa ba shine ma'ana taglib, ya ɗora abin nasa ala taglib, akan galaba, saboda su mutane sun fi aljanu daraja, saboda yawanci annabin da aka aiko musu da su ya rayu, siffarsu ce da hikalarsu ce, shi yasa ba a ce da aljanin ba, amma har da su. Wannan kuma wata hikima ce ta Larabawa, duk lokacin da aka samu abu, in dai abin ya yi galaba, to ko da suna da yawa sai a zaɓi ƙwaya ɗaya sai a faɗa. In kuma aka faɗe su, inda za a faɗe su gaba ɗaya, to sai an ware wannan ƙwaya ɗayan wanda ya fi kowanne daraja a ciki. To wannan darajar ɗan adam ce ta sa ba a ce ilal jinni wal insi ba, ya ka ce ilal nasi. To a alhalin su ma aljanin har da su. Saboda me? Saboda daraja ta ɗan adam, shi yasa Allah madaukakin sarki ya zamto ya yi galaba. Kamar mutane ne a ce sun zo wani gu, a ce to ai mutanen gaba ɗayansa sun zo. Don aka ce mutane ba zancen bambancewa maza ko mata, kawai daga an ce mutane to wannan mazan kawai sun rinjaye kowa ma kawai kenan. Da kuma Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku sun sauka a wannan dare har da ar-ruhu, mala'ika Jibril kenan. To kaga shi ma mala'ika ne, amma sai da aka keɓance shi saboda girmansa da darajarsa. To nan Allah madaukakin sarki ya ce huwa rasulullahi ila nasi kafatan, shi dan aike ne na Allah subhanahu wata'ala zuwa ga dukkan mutane, wa akhirul anbiya, sannan kuma shine ƙarshen annabawa, ma'ana khatimul anbiya kenan.
Na'am.
Cikamaki wadda zuwansa aka kulle ƙofar annabta, ma'ana babu wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi ƙaryar wata annabta ko ƙaryar wani wahayi, to maƙaryaci ne tatacce. Kamar yadda ake samu a wannan zamani wasu lalatattun mutane, kawai sai mutum ya zo ya ce wai suna ma magana da Allah ko suna magana da Annabi, ko mutum ya ce duk abin da za a yi a allon ƙudura sai an ba shi shawara, sai ya yadda, kuma ɗalibansa su kabara su ce in masanin gaibu, kuma ya hiru yana ji. Akwai wani malami da kwanan nan na gan ya yi wannan magana, ya ke mu saboda girmanmu da darajar mu, allon ƙudura ma idan Allah zai yanke hukunci sai mun sani abin da ya yi mana mu yadda a hukuncin, abin da bai mana ba mu ki yadda. Kuma ɗalibansa suka kabara suka yi ka ji masanin gaibu ke
Malam ya zama kafiri tunda ya kare ta ayoyin Qur'ani da
yi wallahi tallahi. Wai suka ce yi masanin gaibu, Allahu akbar, hada mai cewa la ilaha illallah, wai irin ya ga jazaban nan ma, eh masanin gaibu, kuma yana ji aka ce masa masanin gaibu, kuma ya shiru saboda neman girma.
Ya ruɗe. To khatimin nabiyina shine cikamaki na annabawa, ma'ana akhirul anbiya kenan, na ƙarshe daga cikin annabawa, wadda kuma ya zamto na ƙarshe shine ƙarshensu kuma shine babban su, ya fi kowanne daraja a cikin annabawa. Wa imamun rusuli, a wata nusukar aka ce wa imamul mursalin, shugaban manzanni, ma'ana Imam shugaba kenan na manzanni wanda ya jagorance su sallah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i da Mi'raji, to sai da aka je a masallacin Baitul Maqdis, gaba ɗaya annabawan nan gaba ɗayansu waɗanda aka ambata a cikin Alƙur'ani da manzannin, sai da suka tashi suka yi sahu, Annabi ya musu sallah raka'a biyu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya tafi sama. Amma fa duk saman da ya je ya haɗu da annabinta, kowace saman ya je ya haɗu da wani annabi, kuma bayan nan ya musu sallah a Baitul Maqdis, kuma sannan ya je sama ta ɗaya akwai annabin da ya gani, ta biyu akwai annabin da ya gani, kuma a ƙasan ma ya mar sallah, kuma ya jahi sallah. To kaga wannan ba komai ne zai sa ka yadda ba sai imani da yadda da Allah madaukakin sarki. Wannan shine cikakken imani. Kada ka ce to ya za a yi ya musu sallah a nan, duk suna nan a kwance a kabarbura, an tahe su ya musu sallah, kuma ya aka suka koma sama, ya abin zai yi haka? Ai tun da ka yadda a wannan ranar an je sama ta bakwai an dawo, to ba abin mamaki ba ne a ce a kowace saman an gan shi, an ga annabi. Tunda tafiya tsakanin kowace sama da kowace sama fa tafiyar shekara 500 ce fa, kaurinta da kuma faɗin tafiyar. Ma'ana daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiyar shekara 500. Sannan kafin ka huda sama ta ɗayan ka je sama ta biyun, wannan kaurin shi ma tafiyar shekara 500 ce. Kuma aka je har sama ta bakwai, aka je aka gana da Allah madaukakin sarki, aka karɓo sallah, aka dawo, kuma duk a cikin dare ɗaya. A kaga ba ikon Allah ba da imani ba wanda zai gaskata wannan. Gaba ta biyu aka ce ja'a biddinil islam ko ja'a biddinil Islami, ya zo da addinin musulunci. To kako ya yi mana kyakkyawar, ya yi babbar, ya yi mana, ya zo mana da babbar tsaraba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam aikinsa na farko, babban aikin da ya fi kowanne daga cikin aikinsa shine ja'a biddinil Islami, ya zo da addinin musulunci. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci ba ƙaramar daraja ba ce ba ga al'umma. Ya fitar da mutane daga cikin duhun jahilci, daga ƙangin bauta, wadda kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummar ta kasance rayuwa take irin ta dabbobi a daji. Duk wanda ya fi ƙarfin wani, yanzu in na zo nan na fi ƙarfin ku, kawai ni ne sarkin ku. Duk wanda ya fi kowa ƙarfi da iya zalunci, wanda ya fi kowa yawan dakaru, kawai shi ne sarki, shi ne shugaba, shi za a bi. Ya zo ya samu al'umma suna yin gaba akan allura, sai a shekara 60 ana gaba akan ludai na shan koko ko ludan miya ko maburgi, sai a shekara 100 da dangin suwana da dangin suwana ana gaba, ana yaƙi. Amma da ya zo da addinin musulunci, addinin musulunci duk ya kori waɗancan abubuwa. Allazi la yaqbalu Allahu yawmal qiyamati dinan ghayrahu. Wannan addinin musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine addinin da ranar alkiyama Allah subhanahu wataala ba zai karɓi wani addini in ba shi ɗin nan ba, addini ya karɓi waninsa, a'a. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya zo da addinin da ba musulunci ba ya zo wa Allah Maɗaukakin sarki, to falan yuqbala minhu, har abada Allah ba zai taɓa karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a ranar lahira zai zamto cikin asararru. Musulunci shine kadai addinin da zaka je wa Allah, Allah ya karɓe ka. Yawwa, saboda haka duk ƙungiyar da kake, Duk ɗariƙar da kake, to ka tabbatar da cewa musulunci shine a gaba. Ya zamto wannan ƙungiyar taka ta zamto manhaji ce, ma'ana hanyar da zaka gudanar da musuluncin ce, kamar yadda Izala take da kuma Salafiya da kuma sauran Ahlus Sunna. Sun ɗauki manhajin sunna ko ƙungiyar Izala a matsayin hanyar da zan shiga cikin wannan lamarin na gudanar da addini na. A ba ita ce addinin ba fa, ita Izalar ba ita ce gundarin addinin ba, a manhaji ne, ma'ana wani tsari ne wadda muka wannan ni ne yadda da shi, kai ma kai da shi, za mu shiga a cikinsa, za mu yi amfani da wannan ƙungiyar mu taimaki addinin musulunci. Ya zama to musuluncin kuma shi ne a gaba, ba ƙungiyar ba ko ƙungiyanci. So saboda haka idan kana ɗariƙa, kowace ɗariƙa ce, to so ake musuluncin yi ne a gaba. Menene musulunci ne? Farko dai kalmar shahada. Al-islam shine an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqimu sala wa tu'tiya zaka wa tusuma Ramadan wa tahajjul baita in istata'ta ilayhi sabila. Wannan fa ne musuluncin fa. To sai ka zo kana Tijjaniya, ka ce la ilaha illallah, babu abun bauta ba cancanta da gaskiya sai Allah. To amma kuma ka zo zaka faɗi ka kira Shehu. To ina wancan la ilaha illallah take? Ka warware ta kenan, ka kore ta, a hai ma ƙarya kake yi kenan. Shi yasa su kafiran baya da ke sun san ma'anar la ilaha illallah, an yi an yi su faɗa, suka ce ba su faɗa ba. Saboda ka san hi Balarabe fa da ya ma ƙarya, hi gware ya mutu. Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah ya kawo mana addini ta hannun Larabawa. Saboda hi Balarabe da ya ma ƙarya ko ya maka algus a abu, kawai gwara ka kashe shi. Yana ƙyamar ƙarya. To amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce da kafirai su ce la ilaha illallah, suka ce tab, kana nufin kenan fa mu bauta wa Allah ƙwaya ɗaya fa kenan? Yace eh. Suka ce kai, inna hadha la shay'un ujab, wannan lamari ne mai abin mamaki, ai ba zai yiwu ba. Suka ƙi faɗa. To duk wanda kaga ya furta ya ce la ilaha illallah, to fa ya da gaske yake. A Larabawan nan da suka musulunta da gaske suke kawai. Su ba a faɗar kalmar shahada a zo a yi burin burin dan a cuci musulmai, ba kamar 'yan siyasar mu ba ne ba. Wai Kwankwaso yake ba da labari, ya ce lokacin da yana gwamna ya san wasu daga cikin kwamishinoninsa fa da yawa, in za a zo gidan gwamnati taro, to da jar hularsu a cikin mota sai su ɗauko, sai su saka, hai a shiga gidan gwamnati. Ana fitowa sai su cire su ɗauko ta gida su saka. A lokacin ba social media balle ake ɗaukar hotonsa a wane bai sa jar hula ba, wane ya saka. To amma hi Balarabe kawai in ya ce maka ya karɓa to ya karɓa, in ya ce maka baya so to baya so. Shi yasa idan suka musulunta za ga suna yin musuluncin da gaske. To amma mu yanzu kawai mutanenmu na wannan zamanin, na wannan karnin, kawai sai mutum ya ce ma la ilaha illallah, kuma sannan ya je ya bauta wa wani Allah ba Allah ba. Ga hifa ya ce la, kuma wai yake ma kafafa yana ai ya ce la ilaha illallah, amma ita daban shi daban. To wannan fa ba musulunci ba ne ba, ya kamata mutum ya gyara. Saboda haka alladhi la yaqbalu Allahu yawmal qiyamati dinan ghayrahu, addinin musuluncin nan shine addinin da ranar alkiyama Allah baya taba karɓar wani addini wanda yake koma bayan musulunci. Ka san ai an ce Fafaroma ya rasu, shugaban addinin, shugaban Katolika. Suna nan he sawwara he suke wai ga nan ya tafi ya taka matakalar aljanna, Jesus ya tare shi, ce zai ci ubansa ne. Wai ga nan lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo hi yana rarrashinsa, yana shafa masa gohi, ya rungume sun tafi. Wai yana aljanna. In ce tab, in ce zai karɓi horo kwaye, zai karɓi horo. A tun da ya mutu ba a musulmi ba, duk wata kyakkyawar ɗabi'arsa da son zaman lafiyarsa an hidihi sosai, mutum ne mai son zaman lafiya. Amma ina, an yi asara tun da aka kifa ba daidai ba, an kifa a haka. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Malan ya ce wa huwa min nasali sadati Quraishin. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya fito daga tsatso Tsatsan shugabanni manya masu daraja daga cikin Ƙuraishawa. Daga wannan tsatso ya fito, ma'ana ɗan dangi ne, ɗan manyan mutane ne. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fito da shi daga tsatso wanda yake a cikin Larabawan ma su waɗannan shugabanni ne, ba ababen rainawa ba ne ba. Asharafu ƙabilatin, ƙabila ce wacce take maɗaukakiya, fi makkatil mukarrama, fi makkati al-mukarrama, al-mukarramati. Kaga wannan fi makkati ɗin nan ya sa fi makkata, kuma kaga ga harful jarrin nan, fi makkatil mukarrama, a cikin Makka wacce take a bar karramawa. To ƙabilar Ƙuraishawa ƙabila ce wacce take ana ji da ita, ita ce mutanen cikinta su ne shugabanni. Ko me za a yi aka ce to ga bai Ƙuraishe nan, to za a sallama masa a ce a aiku ne manya. Wa yattasilu nasabahu bi Isma'il bin Ibrahim. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa dangantaka, dangantakarsa ta sadu da Annabi Ismail, ɗan gidan Annabi Ibrahim. Ma'ana aka dinga lissafowa Annabi sallallahu alaihi wasallam bin Abdullahi bin Abdulmuttalib, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai an dangana da an je bin Ismail bin Ibrahim alaihi salatu wasalam ko alaihi salatu wasalam. Haka dangantakarsa take. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan gida ne a gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi yasa ma ko salati ne aka ce salatul Ibrahimiyya, shi ne salati wanda Annabi ya koyar ya ce a yi. Amma kaga wani mai wawaran baki a Bauchi, mai karyayyen haƙori, wani ɗan wiwi kawai ya ce wai hi salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya nesa ba kusa ba ma, ya wuce fiyau. Da aka yi bincike hi wannan matahin da sunan malinta a yanzu, sai aka gano a shaida irin 'yan tashan nan ne, mugun ɗan tasha ne lamba ɗaya. Kwanaki an fitar da hotonsa da waɗansu 'yan mata ana ta rungume-rungume, a tsohon ɗan iska ne. Saboda haka tsohon ɗan iska idan iskancin ya motsa ba jin kunyar yi wa Allah ƙarya. To saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka zo suka ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna so mun san yadda za mu maka sallama, to yaya za mu ma salati? Annabi sai ya ce, ƙulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salatin duk duniya babu salatin da yafi. Saboda haka wa yattasilu nasabahu bi Isma'il bin Ibrahim alaihi assalam, dangantakarsa ta haɗu da Annabi Isma'il ɗan Annabi Ibrahim, amincin Allah subhanahu wata'ala ya tabbata a gare su baki ɗaya. To wannan shine darasi na ɗaya a cikin zagaye na farko. Kafin darasi na biyu ya ce as'ila, tambaya yayi kenan. Ya ce man sayyidina Muhammad, wai waye sayyidina Muhammad ne? Shine ka karanto waccan abin na farko, huwa rasulullahi ila nasi kafa, zuwa ƙarshe. Bima za ja'a, wai da me ya zo? Kaga sai ka ce ja'a bi dinil Islam. Min ayi qabilatin abawahu, dan wace kabila ne? Wa huwa min nasl salatul Quraish. Biman yattasil nasabahu, dawa dangantaka ta hadu, shine zaka ce bi Isma'il bin Ibrahim. Shikenan.
Ko jarabawa ce in ka faɗi haka to ka cinye, in dai asira ne. Saboda haka kai 'yan yara yaran nan kuke riƙe wannan karatun. Wata ran za a iya muku jarabawa a wani gun ma baka sani ba, jarabawa ta baki, a ce waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ai ni dan aiken Allah ne zuwa mutane ba gaba ɗaya. Da me ya zo? Kawai ka ce ya zo da addinin musulunci. Mece ce kabilarsa? Sai ka ce ai dan kabilar Qurayshawa ne. Sun da wa suka hada dangantaka a cikin annabawan nan? Sai ka ce sun hada dangantaka da Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim. Shikenan sai ka ga kaci 100. Amma ana karatu kai ne mai wasa, ana karatu kai ne mai ƙiriniya, ko ana karatu kai ne mai kwanciya kana burgima kana ba ruwanka, to wata ran he ka neme shi. To shi ne sai ya dunkule ya ce al-khulasatu, a dunkule kenan, ya ce sayyidina Muhammadun, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa rasulullahi ila nasi ajma'in. Shi fa dan aike ne, Allah ne ya aiko shi zuwa ga dukkan mutane. Ja'a bid-dinil Islami, ya zo da addinin musulunci, wa huwa arabiyyun, hi balarabe ne, quraishiyun, ba quraishi ne, adnaniyun. Kuma a quraishawan ma dan Adnani. To sai darasi na biyu a zagaye na farko kenan, ma'ana season 1. Yanzu mun gama episode 1 a season 1 din, yanzu episode 2 za a shiga. Mu yi da yaren zamani ko? To yanzu za mu shiga episode na biyu, shi ne darasi ko gaba ta biyu a cikin season 1 din dai. To wannan episode 2 din abin da zai karantar da mu shine nasabuhu wa wafatu walidihi, dangantaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma rasuwar mahaifinsa. Na farko aka ce waliduhu Abdullahi, sunan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi. Ya sunan mahaifinsa? Abdullahi shine sunan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib kenan, hi Abdullahi kenan. Sunan kakan Annabi ne Abdul Muttalib. Bin Hashim, dan Hashim, ma'ana sunan baban kakan Annabi kenan shine Hashim din. Bin Abdi Manafi, dan Abdi Manafi, sunan baban baban kakan Annabi kenan. Bin Qusayyi, dan Qusayyi, bin Kilab, dan Kilab. To a babban littafin ya dinga lissafowa sai da aka je har Annabi Ismail din. To wannan a taƙaice ne ya kawo maka guda biyar. Abdullahi bin Abdul waliduhu Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manafi bin Qusay bin Kilab. Wannan duka kana Annabi ne guda biyar ga sana aka lissafo ma, wadda yawanci su Larabawa suna da irin wannan kiyayewar, kiyaye nasaba. Mu kwa nan gaskiya in ba a gidajen sarakuna ba, ba kasafai kowa cika kiyaye nasabarsa ba. Ba kowa ne zai iya sanin kakansa na uku ba ma. A ce sunanka wane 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 wane. To ni ma dai daga kakan nawa dai wanda na sani na ɗayan kakan nawa ban san babansa ba. Amma kakana na wajen uwa da ke su ɓangaren sarauta ne. To hi kaga na san har wajen kakanni kusan ko biyar. Na farko Sunan kakana na wajen, ma'ana baban kakata kenan. Abin yayi nisa. Baban kakata sunansa Abdullahi, sunan babansa Ibrahim, sunan baban Ibrahim ɗin Abdulhamidu. Haka guda uku kenan, ga kuma kakatawa guda huɗu kenan. Kaga ya yi ƙoƙari su da ma ɓangaren sarauta suna wannan ƙoƙarin, amma ɓangaren mahaifi daga kakana Ibrahim shi kenan ba wanda zan yi tunawa kuma. Amma wata ran zan tambayi mai gidan mun ce wai ya sunan kakanku? To wannan dangantakar Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wa ummuhu, sai kuma ɓangaren mahaifiya. Wa ummuhu, mahaifiyarsa ita ce Aminatu, sunanta Aminatu bintu Wahabin, ‘yar Wahabin sunan mahaifinta kenan. Bin Abdimanafi, ɗan Abdimanaf, bin Zuhurata, ɗan Zuhurata, bin Kilab, ɗan Kilab. Shine sai malam ya ce fatajtami'u ummuhu ma'a walidihi fi jaddihi al-khamis. Kaga an hada dangantaka kenan da mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifinsa a kakansa na biyar, wa huwa Kilab, shine Kilab. An hada dangantaka, kakansu ɗaya in aka je can sama. Ma'ana kenan mahaifiyar Annabi da mahaifinsa kakanninsu ɗaya, ‘yan uwan juna ne, zumunci aka hada. Malam ya ce wa laqad tuwaffa waliduhu wa huwa fi batni ummihi. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga mu gidan gaskiya, ma'ana ya rasu, wa huwa fi batni ummihi, tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin mahaifiyarsa. Wa umruhu, a lokacin shekarunsa 18 sana, shekara 18 ce. Yi wa kenan mahaifin Annabi. Kaga yana matashinsa ma ya rasu. To a lokacin Balarabe ɗan shekara 18 za a gan shi babban mutum ne. Ai ba ma Balarabe ba, a da can ma aka ce ka kai shekara 18 za a ganka gandame ne. Amma a yanzu ya ga mutum yaro ɗan mitsitsi da ya ka ji an ce shekararsa 18. Saboda zamani lokacin nan da nake juyawa, ka san da kafin shekara fa ta juyo fa daɗewa ake yi, sannan sai ka ji an ce an shekara. Yanzu da aka ce an yi sallah ƙarama kafin wata sallar ta zagayo, ana cin kwakwa. Balle yau a yi sallah ƙarama kan babbar sallah ta zo ta nan ma da kaga wata biyu ne a tsakani, amma daɗewar da muke gani a da ta ɓaci. Amma yanzu zamanin an tukunkune shi, ƙasar an jawo ta ta zama abu ɗaya take. Da tafiya nan da nan, yanzu da daga nan a ƙasa ma mutum kafin ya je Kale hutu nawa za ka yi a ƙarɗin ma, amma yanzu dandanan in ka tafi a ƙasa sai ka je. To da tsakanin mu da Doro hutu biyu muke yi, sai ka yi hutu biyu, amma yanzu dandanan ba ɗan mai tsitsin yaro ɗan yaye he je. Da in aka ce za mu zo Daurawa da ke muna da yan uwa a can, daga garinmu za mu zo Daurawa, tafiyar wuni guda ce. Tun sassafe ana yin asuba za ku to, amma sai kun wuni kuna tafiya, saboda ƙasar tana nan available. Amma yanzu an ɗaure ta, yanzu ko a ƙarne ba za ka wuni ba. Wadufina bil Madinati, mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam an binne shi a Madina. Sannan walam yatruk lahu shay'an min al-mal, bai bar masa wata dukiya ta a zo a gani ba. Eh, babu wani abu na a zo a gani da ya bar masa. Wannan zai nuna maka kenan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce aka yi ta ta gwagwarmaya. Aka mutu aka bar shi yana maraya kuma ba bar masa dukiya ba. Ka san ɗan gatan maraya shine marayan da za a rasu a bar masa tarin dukiya. To shi ba bar masa dukiyar da ta kai ta a zo a gani ba.
An ce abin da aka bar masa bai fi ko raƙumi ne ƙwaya ɗaya da kuma wata 'yar ƙaramar gona ta dabinai, ko dai mafi makamancin haka. A wata faɗar ma aka ce ba a bar masa kwanɗin ba ma gaba ɗaya. Haka ya taso ya dinga buga-buga har ya tsaya da ƙafarsa. To kaji, to sai malam ya tambaya nan ma ya ce ma nasabuhu min jihati abihi, ma nasabuhu min jihati ummihi, fi ayi jaddihi tastami ummuhu ma abihi, mata tuwafa waliduhu, aina dufina. Duk tambayoyi ne aka yi. Nasabarsa dangane da mahaifinsa, nasabarsa ta ɓangaren mahaifiya, a wannan kaka suka haɗu, kaga ka ce kaka na biyar kenan. Yauhe ya rasu? Ya rasu tun annabi yana cikin mahaifiyarsa. A ina aka binne shi? Madina. Kaga wannan tambayoyi ne masu sauƙi. To nan ma he khulasata wannan darasin, he haɗe he abu ɗaya, ya ce abuhu Abdullahi bin Abdul Muttalib. Mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa Abdullahi dan Abdul Muttalib. Wa ummuhu, mahaifiyarsa kuma Aminatu bintu Wahabin, ita ce Aminatu yar Wahabi. Yaltaqi nasabahuma fi jaddihi al-khamis, nasabarsa ta haɗu tun a kakansa na biyar. Mata abuhu wa huwa fi batni ummihi, mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin mahaifiyarsa tun kafin a haife shi. To yi ma darasi na biyu a zagaye na farko, darasi na biyu ma anan ya zo ƙarshe. Mu tafi darasi na uku. Mu je darasi na uku ko lokaci ya abin nan da nawa? Ya ma iya tsayawa nan ko? To za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu cikin lada. Allah ka sa wannan karatu ya amfane mu duniya da lahira. Allah ka sa dalilin wannan karatu, Allah ka ƙara mana ƙauna da so na annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yi masa biyayya a dukkan abin da ya umarni. Allah ka ƙara mana shiriya akan shiriya. Duk abin da yake na shiriya ne, Allah ka nuna mana himu bi shi. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.